Masu kallo, assalamu alaikum. Sunana Aminu Umar Maɗaci daga MDC Studios and Craft a cikin shirinmu mai suna Biri da Gatari. Shiri ne da zai ba da ƙarfi kan jawo hankalin jama'a kan halayyarmu na gwada halin ko in kula dangane da ɗabi'u munana da ke faruwa a tsakanin al'umma, musamman idan ba kai matsalar ta shafa kai tsaye ba. Burinmu shine mu tsinkayar da mutane hatsarin yin gum yayin da wasu daga cikinmu ke aikata ba daidai ba, matuƙar kana da zarafin yin hani da hannu ko da harshenka, gudun kar illar abin ta faɗo cikin gidanka. Don haka sai ku biyo mu don jin yadda za ta kasance.
Allah ba zan yi kaicowa. Rabbana ka
Masu kallo, kamar yadda muka gabatar muku, muna tare ne da bakon namu na yau. Za mu tattauna da shi da yardar Allah kan fa'idar kawar da barna a tsakanin al'umma. To bari mu je kai tsaye ga bakon namu. To Allah gafarta malam, ko za ka gabatar mana da kanka?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Tukur Ahmad.
Na'am, to a al'adar gidan nan, duk shirin da za mu gabatar, mukan yi sharhi ko mai fashin baki dangane da taken shi wannan shiri da za mu yi. Sunan taken shirin namu Biri da Gatari. Me ka fahimta da hakan?
So, assalamu alaikum wa rahmatullah. So, kamar yadda na fahimta, Hausawa sukan ce biri da gatari asarar mai gona. Idan ka ga biri a gonanka ko kuma na ɗan uwanka, so ka tabbatar cewa dai in baka iya ƙoƙari ka ga cewa ka korar da shi ba, to ƙarshensa zai yi asara ne. Yawwa, in ya shiga gonan, a taƙaice zai iya yin asara. Kuma yau idan ka ƙi ka kawar da shi wannan biri ɗin, to fa wataran fa a cikin gonanka ne za ka same shi. So sabida haka idan na fahimci biri da gatari dai shine duk inda ka ga, ko ba haka ba, biri a cikin gonanka ko kuma na wani ɗan uwanka, to ka yi iya ƙoƙari ka korar da shi. Ta yadda in sha Allahu yadda ka yi ɗin nan, to wataran wani zai ga wani abin da zai cutar da naka gonan ko ya ga wani zai shigar maka kuma shi ma ya taimake ka wajen korar da. Ina fahimtan dai.
To idan muka alaƙanta shi da zamantakewa a cikin al'umma fa?
Yawwa, so alhamdulillah. So yana daga ciki ta yadda in aka dawo ga kuma al'umma, ko ba haka ba, jinsinmu na mutane, cewa duk inda ka ga wani ɓarna, ko ba haka ba, to ka yi iya ƙoƙarinka, ko ba haka ba, ka kawar da shi imma da hannunka ko da baki, ko ba haka ba. Eh, to wannan abun zai iya sanya da yardan Allah in ka kawar da shi ɗin nan, to zai hana faruwan wannan abu. Hana faruwan wannan abun, ka ga ka taimaka kenan wajen kawar da wani ɓarna. Ta yadda in sha Allahu wataran ko da gare ka ya zo, da yardan Allah kai ma za ka samu mai taimakon ka. In sha Allahu.
To ya ya kamata zamantakewa ne ta kasance a tsakanin al'umma a cikin unguwanninmu ko kuma garurukanmu?
A yau idan muka bar baya a yau, ko ba haka ba, zamantakewa na al'umma ya sanya kowa yana yin abu ne gaban kansa tsakani da Allah. Yauwa mutane ba sa lura da haƙƙoƙin, ko ba haka ba, maƙwabtansu ko kuma haƙƙoƙin, ko ba haka ba, ƴan uwanninsu. Ta yadda za ka ga abu ne za ka ga ya zo, ka gane, za ka ga abu zai sami ɗan uwanka ko kuma ma ya same shi, amma sai ka ga ka yi biris. Ta yadda har abin nan zai iya cutar da shi. Kamar misali shine za ka ji misali a gidan ɗan uwanka, kamar yadda zan iya ce ma ya ma faru, yauwa, a tsakaninmu. Sai ka ji mutum ya ji wani abu ya shigo masa, ya yi ihu ko ya yi kuka ta yadda yana neman ɗauki, amma sai ka ga kowa ya yi biris ta yadda zai ce ai bai shafe shi ba. To tsakani da Allah irin wannan sakaci da muke yi yakan sa wataran sai ka ga abin ya zo kanka. Eh, yauwa, ta yadda kai baka taimaka ma wani ba, to haka kai ma sai ka ga abin ya zo kanka kuma ka nemi a taimake ka amma kuma ba za ka samu ba. To ta yadda ni ina ganin cewa, yauwa, duk inda ka ga cewa wani abu ko da ba naka ba ne, ka je wucewa ka ga wani abu ya samu ko yana shirin faruwa da ɗan uwanka, to ka yi iya ƙoƙarinka ko da hannunka ko da bakin ko da ƙarfinka ta yadda za ka kare faruwan wannan abu. To in Allah ya so ya yarda, wataran kai ma ko ba kai ba za ka ga cewa Allah ya kare naka ta yadda kai ma ka kare wani ne, sai ka samu kariya daga kanka ko daga wani naka in sha Allahu.
To ya kake ganin hukuma Kana ganin kaman hukuma akwai rawar da za su iya takawa wajen yanayin inganta zamantakewa tsakanin jama'a?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Idan ka taɓo abin da ya shafi hukuma, to ka ga kankat kenan wajen ɗaukan mataki, ko ba haka ba? Hukuma tana daga cikin gata na ɗan adam, ko ba haka ba? Duk abin da za ka yi, idan aka ce hukuma ta shiga ciki, to da yardan Allah za ka samu kariya kuma za ka samu tallafi wanda yake na tabbatar cewa zai amfane ka kuma ya amfani al'umma. So shawarin da zan kawo shine ta yadda ni hukuma zan so a ce sun shiga cikin hidimomi na anguwanni ko kuma na state state dai na mutane, ko ba haka ba? Ta yadda misali idan za a rinƙa ɗan saka tsaro a ɗan tsakani, kamar yanzu yadda in kuka lura za ku ga gwamnan Bauchi, ko ba haka ba, Allah ya saka masa da alheri bisa abubuwa na taimakekeniya da yake, musamman irin kawo mana da ya yi, irin da ka ji an ce ga vigilant, ga irin ƙato da gora, ga banda waƴannan defense da yawwa security, yawwa, banda waƴanda da muka sani a ce 'yan sanda da sojoji. To yanzu a cikin garuruwanmu da anguwanninmu za ka yi ta ganin wasu irin ofisoshi da ake buɗewa. Yawwa, to ka ga ta nan ka ga gwamnati tana taka rawa wajen ta ga cewa an samu, ko ba haka ba, an samu tsaro a cikin harkokin al'umma. Ka ga wannan ba ƙaramin taimako ta yi ba, ta yadda za ka ga cewa yanzu wani ne ya zo da nufin zai yi wani abu, sai ya ga cewa a wannan anguwan ko kuma a wannan yankin ko a bakin hanya ne, in ya ga alaman mota ta faka na jami'an tsaro, wallahi yana sa mutum sai ya ji nauyin yin aikata wani aiki. Ka ga wannan ai ba ƙaramin taimako ta kawo mana ba. Sa'annan kuma za ka samu da daddare za ka yi ta ganin su suna zagayawa, ko ba haka ba, tituna tituna. Kai wani lokaci ma akwai waɗanda za ka gan su akan ce ƙato da gora da sauransu, wallahi a cikin anguwanni za ka gan su suna kewayawa. Ta yadda wanda yake da nufin, ko ba haka ba, ya yi wani abu, to zai ji shakka saboda ya san cewa hukuma ta sa mutane ba za a bar shi ba. To saboda haka shigowan da hukuma ta yi a cikin wannan al'amari, wallahi muna jin daɗi kuma muna mata addu'an alheri da fatan alheri a cikin tafiyanta.
Kuma al'umma mu kenan gama garin mutane da muke zaune a tsakanin junanmu.
Insha Allah. Ƙwarai.
Wace shawari za ka iya bayarwa?
Yawwa, alhamdulillah. Shawarin da zan kawo ma al'umma a tsakaninmu shine, tsakani da Allah mu guji shiga cikin hakkin wasu wanda ba namu ba. Yawwa, duk abin da za ka yi ka dogara da abin da Allah ya baka, ko ba haka ba? Da in abu ya zamanto ba naka ba ne, to ka yi haƙuri ka tashi. Wannan wanda ya nema ya samu a wajen Ubangiji ne, Ubangijin nan kuma na kowa ne, ko ba haka ba? Ka tashi ka nema a wajen Allah, ko ba haka ba, ya fi ka je ka kai hankalinka ga abin wani ta yadda har za ka kai ga, ko ba haka ba, a same ka da wani laifi ka walaƙanta. Wanda kowane ɗan uwanka in an ce naka ne ko jininka ba zai so ya ga ana walaƙanta ka ba. So ina jawo hankalin mu al'umma, ko ba haka ba, mu guji, ko ba haka ba, kai idonmu ga abin da ba namu ba har mu kai ga ɗauka ko kuma mu ci amana ko kuma mu yi zalunci. To in muka tsaya da irin waƴannan abubuwan, da yardan Allah za mu samu taimakon Allah. Ta yadda in ka tashi ka nema Allah zai baka, tunda Allah nan na kowa ne kuma baya bacci, ko ba haka ba? Ya fi ka je ka ɗauki kayan wani ko ka shiga hakkin wani ta yadda za a walaƙanta ka ko a ci maka mutunci, yadda wani naka ma ba zai so ya ga wannan abu. To ina jawo hankali cewa al'umma da Allah mu iya ƙoƙari mu sanya gaskiya cikin al'amuranmu da amana, kuma mu guji taɓa kayan da ba namu ba, mu nema a wajen Allah. Allah nan yana ba mu duk wanda ya tashi ya neme shi.
To Malam Tukur, mun gode sosai. Allah ya saka da alheri. Masu kallo, duka-duka a nan muka zo ga ƙarshen shirin. Sai ku tara shiri na gaba kan wannan tasha daidai wannan lokaci domin ganin wata tattaunawar. Sannan kuma za ku iya subscribing ɗinmu a kan tashoshinmu na YouTube, Facebook, Instagram da kuma X @MDCStudios domin samun sauran shirye-shiryenmu. A madadin bakon namu sai tawagar MDC Studios, ni da na gabatar nake ce da ku bisalam.
Allah ba zan yi kaicowa. Rabbana ka tsare ka kire Allah akar in yi ruɗani.